Danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Sirrin Mijina, littafi na uku. Sirrin mijinki abin ɓoyewanki, amma kuma ga wawuyar mace abin fallasawarta. Kuma je zuwa cikin littafin Sirrin Mijina, littafi na uku. Littafin da ya samu rubutu daga Bili Galadanci, wanda ni ko naku ɗan Salma ke karantowa, nake cewa kuma je zuwa mu ɗaura daga inda muka dakata. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda Fe, ba na son ganin komai a jikinki kuma ba na son gaddama. Rantsa idanunta ta yi a hankali ta buɗe, ta rasa ta ina za ta soma. Tana kallonsa ya cire wandonsa gajere. Lokaci ɗaya wata katuwar dalleliyar dek ta bayyana. Rufe idanunta ta yi da sauri tana mai kwantawa ta naɗe guri guda. Fitilar ɗakin ya kashe, ya haska wayarsa ya dire kan gadon. Duk kunya ta gama kamata. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, to kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Fiye, don Allah cire kayanki, sauri nake yi sosai. Maganar shi ta bata mamaki, amma bata ko motsa ba. Da wani ƙarfi ya zare mata wandon, tana ta mamakin wannan abin, ba ko sallamar, babu ko sallar nafila ta tuna ta nuna godiya wa Allah da irin ni'imar shi a kansu. Tana sauraron abin da zai mata, ta ga bai ko nemi cire mata riga ba, bare ya nemi nonuwanta. Mamakin sosai ya kama ta da fargabar mai tsanani ganin ya tasar mata haikam babu wata wasa ko wani abu. Rike masa hannu ta yi ta ce, "Muktar, don Allah ka yi haƙuri." Wani huci ya so mai, "Kina bani haƙuri sai ka ce karamar yarinya? Kin ga Nafisa, don Allah janye min hannunki daga nan, kin ji?" Cikin sanyin jiki ta zare hannunta, da wani irin azama ya danna mata dek ɗin a wurin. Ba sai na faɗa suna ba ai. A wurin kara ta kwalla saboda azaba, lokaci ɗaya ya haike mata, ta yi kukan azabar da take ji har ta gaji. Kusan 25 minutes yana abu ɗaya, ji take yi tamkar yana zuba mata ruwan attarugu a cikin farjinta. Sai can ta ji yayi wani uban kara, dama gashi da murya kamar na zaki, ya ɗan tsagaita, sannan ya fi minti 2 sannan ya zare jikinsa daga nata. Ya miƙe tsam daga kan gadon ya kunna fitila. Kallonta yayi ya ga duk ta fita hayyacinta, ya ce, "Sannu Safina." "Sannu Nafisa, ai rabuwa da budurci bai taɓa sauƙi ba. Allah ya miki albarka. Tashi ki je ki gasa gun sai ki kwanta. Ni barin je, akwai important aikin da zan yi. Idan na kammala zan dawo na kwanta." Ko kala bata ce masa ba. Haka ta kasa tashi ta kwanta a cikin najasa sai asubahi. Har wannan lokacin bata ko rintsa ba, tana tunanin yadda Muktar ya wulaƙanta ta. Ita sam ko ba a gurin Zura ba, kawayensu da dama idan an haɗu haka ake hirar kwanciya. Ta sha ji ba haka ake zuwar ma mace ba. Sai ka ce dabbobi, kuma first night ɗinta ya sha bamban da na kowa. To me ke shirin faruwa da ita? Banda azaba mai tasha, haka dama abin yake, sai ka ce yankan wuka? Lalle ma. Da kyar ta je ta yi wanka ta shirya, ta zo ta gabatar da sallah, sannan ta dawo ta gyara ɗakin ta hanyar sauya zanin gadon. Duk yanda ta so ta daure ta kasa, tana mamakin irin wannan abin, dole ta saka kuka mai ban tausayi. Sai wuraren ƙarfe 7 sannan ya shigo ɗakin kusa da ita ya zauna yana janyo hannunta. "Nafisa, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya miki albarka. Kin tsare mutuncinki har gidan aurenki. Insha Allahu ke 'yar aljanna ce. Kar ki ce ban tsaya na kula da ke ba. Wallahi Nafisa, ina da wani case ne, kuma yau Monday, yau ne zaman kotu. Gashi ban shirya komai ba, dole ce ma ta sa jiya na sauke nauyin da ke kaina na morewa amaryata 'yar albarka, saboda ina zumuɗin kasancewa da ke. Ina fatan kin samu sassaucin raɗaɗin da kike ji yanzu." A wannan lokacin kuma sai ta ji sauƙi saboda ta sha haushin bai kwana tare da ita ba. Ba ta taɓa jin an ce amarya da ango a first night sun kwana a ɗakuna daban-daban ba sai su. Haka ta hakura ta masa addu'ar samun nasara ya fice. Tunanowa ta yi yanda a gabanta su Zura ke wa juna sallama idan zai fita, tamkar ba zai taɓa dawowa ba. Ya rungume ta ya kuma sumbace ta. Ko da a kumatu ne, turka shi shine tana amarya miji zai mata sallama haka. In haka ne akwai matsala babba kuwa. Allah sarki, wannan kenan. Yanzu muka soma wasan, yanzu aka shiga cikin ainihin abin da ya kai mu ga ɗaga wutsiyar alkalaminmu.
Na rubutu. Wasa farin girki aka ce, akwai sauran rina a kaba fa. Yanzu dai za a fara labari. Ko dai bibiye ɗan Salma kawai don jin yadda za ta kan kasance. Kuma ɗaura kawai. Daga wanka Zura ta fito ɗauke da cikinta ɗan wata 7 da ya mata ɗan tutsu, zama ta yi kan gadon tana murmushi. Dokta, sun baka ragan min yanzu da tsohon cikin nawa ma ba za ka bar ni in huta ba. Jaraban safe daban na yamma daban. Murmushi ya sakar mata ya ce yana mai sanya hannu yana wasa da ruwa ɗaya-ɗaya da yake a jikinta. I just can't get enough of you, Habibati. Kuma ma ko ba haka ba, yaro na da zaran kin ga yana motsi, to idan ba yunwa ba, ni yake jira in bashi ruwa. Murmushi ita ma ta yi ta ce, sai kuma aka ce da kai, kai za ka bashi ruwa, wanda nake bashi ya ishe shi. Waro ido ya yi, a'a, naki da kike fitarwa, ni dai da nake danna masa su a ciki shi yake buƙata. Ni yake shan nawa. Miƙewa ta yi da kyar da yake kuma ce maka nai wannan ruwan nake nufi. Allah kuwa dokta, likitancin nan ya gama zarar min da kai. Ni me ma yasa ka zaɓi ɓangaren mata ne? Miƙewa ya yi zuwa toilet domin ɗauro alwalan sallan asuba da ya ga an kusa tayarwa. Ya ce saboda wannan tambayar da kika min, shi yasa na zaɓi ɓangaren matan. Bata kula shi ba, bata gano bakar magana ce ya mata. Ya san halin kishinta, yanzun nan za ta ce yana kallewa matan mutane jiki ita ba ta so. Wuraren ƙarfe 9 na safe ta dire a gidan Fiye ɗauke da kayan breakfast niki-niki. A falo ta tarar da Fiye ta zabga uban tagumi tana kallon TV da a zahiri tunaninta baya kan TV ma sam. Karasowa ta yi tana dariya. Amarya, amarya kuma da tagumi, subhanallahi, kadda yake ce min kin ga maza jiya irin nawa. Murmushin yaƙe ta dire mata ta ce, na ga mazaje Zuhura, amma na ci azaba mara faɗuwa. Ko kin san wai wallahi da ƙyar nake samu ina tafiya? Dariya Zura ta yi ta kwashe da dariya sannan ta ce, shi ne gatanki Fiye, yanzu kika bi layin mata kin ji 'yar gari, kuma ki sani idan kika daure sati 2 ta miki yawa, kin soma jin kan garɗin. Murmushi ta yi sai ga angon suka yi wasanni da barkwanci da suka saba ya shige ciki. Dakawa Fiye duka ta yi a cinya. Banza, yanzu tsabar kina bagidajiya mijinki ya dawo ba za ki tashi ki tarbe shi da kyakkyawar runguma ba. Ki manna mai sumba a wuya da sai har malam hudunsa ya miƙe. Murmushi ta yi kurum, yayin da shi kuma da bai karasa shigowa ba ya waigo ya kalli Zura. Ƙofa ya yi a ran shi ya ce, a komai Hisham ya fi ni, yanzu matar ma dole ya auri kyakkyawa, ni mummuna, sannan kuma a ce har iya tarayya ta fi tawa matar, kenan ma sai ta koyar da ita komai. Wanka yayi ya shirya cikin ƙananan kaya sun matuƙar karɓar kyakkyawar surar shi ta jan zakin namiji. Ya dawo falo ɗin, abincin da Zura ta zo da shi shi ya ci a wannan lokacin har ta koma gidanta saboda akwai bakin da suka sauka a gidan kuma za su koma. Bayan ya ci ya koshi ya kalli Fiye ya ce, mu je daga ciki. Kirjinta ne ya doka ta ce, Muktar, me kuma za mu yi a ciki? Murtake fuska ya yi sosai. Fiye, me kike nufi ne wai? Me ya amfanin auren to? Yanzu muke amarci, dole ne mu more juna. Ni dan Allah tashi mu tafi. Narai narai ta yi da ido, tana so ta yi masa turjiya. Murya sha dole ta tashi suna zuwa ya tsayar da ita tsaye ya zare kayan jikinta. Ta zata za ta samu wani rarrashi ko kuwa wasanni, kurin sai ta ga ya sanya hannu ya juya ta baya, ta bashi baya, ya sanya hannu ya gantsarar da ita ta je ruku'u. Kai tsaye ya saita kan abar ya danna mata, sai ta yi kara ta faɗi a gurin tana kuka. Sake ɗago ta yayi ba tare da yayi magana ba, ya riƙe ta iya ƙarfinsa ya aika mata da katuwar abarsa, sai kuka take, shi kuwa ko a jikinsa sai sambatu yake mata yana shan yaji abin shi. Ya fi minti 30 kafin ya sauka, zuwa lokacin style iri-iri yake mata wanda sam bai dace da sabon shiga ba. Kwanciya ya yi rigingine ya ce mata, Haka nake, ni bana saurarawa mace. Menene bambancin ku da bayinmu? Farjin ma an muku shine domin ku jiyar da mu daɗi. Ki daina kukan nan haka. Za ki saba ne cikin kwana 2 saboda zuwa azahar za mu ɗora daga nan. Kuma ki je ki nemi maganin ƙarin ni'ima saboda a bushe kike, shi yasa kike jin zafi. Ko da yake zan siyo kiyajel mu rinƙa shafawa sai ki daina jin zafin. Ta ji zafin maganar shi sosai saboda ta san ita a gida ko hira suka yi da Zura sai ta yarfo ruwa, sai dai ta yi tsarki, amma shi ne mijinta ranarsu na farko zai ce ba ta da ni'ima. Lallai tana da aiki da Muktar, kuma ma su waye matan da yake cewa wai baya musu da sauƙi, kuma ita zai kira da wai baiwa. A haka ta je ta gasa kanta tana kuka, haka dai suka wuni yana aiki ɗaya har ta sandare ta yamutse duka a rana ɗaya. Allah sarki, wannan kenan. Bayan wata 3 Zura ta haifi ‘yarta kyakkyawa mai kama da ita, ta ci sunan hajiyarsu Hisham, wato Aisha, ana ce da ita Ummi. Har wannan lokacin bata canza zani ba tsakanin Muktar da Fiye. Ta dai yi ƙoƙarin danne komai, bata taɓa gaya wa Zura ba. Kullum yake take mata tana nuna mata ana tare, yayin da shi kuma mijin yake ƙoƙarin kullum yake take mata tana nuna mata yana, yayin da shi kuma mijin yake korafin ba ta da ruwa, amma kullum ba shi da aiki sai hawanta, sai ka ce jaka. Babu wata hira ta mata da miji ko raha saɓanin su Zura da kullum cikin nuna wa juna kulawa suke da so da ƙauna. Yau dai Zura gidan Fiye ta zo hira, ta tarar mijinta yana gidan, wannan yasa suka shige ɗaki suka bar sa a falo. Kawata, yau na zo miki da wani abu kamkam, wallahi akwai shi da matse mace gamgam. Dokta ya ce, Zurati, kaman baki taɓa haifuwa ba, kullum kara daɗi kike, ga ni'ima. Dariya Fiye ta yi, kai Hajjaju, banda yaban kai. Ba wani yaban kai wallahi, har shirri yake min wai wallahi ya gane tun kan ya taɓa ni nake soma zubar ruwa, tsabar jaraba. Na ce mai na ji dai kanka ake ji jarababbe. Ki barbaɗe Muktar da shi ya haukace, kuma ga na karin ƙarfin maza, ya fi awa 20 daɗi bai kawo ba. A miya ko a juice za ki saka masa ya sha. Idan kuna da fahimtar juna kuma ki bashi ya haɗiya a ruwa. Anti Angel ta bani na kawo miki. Kuma yana yi sosai wallahi. Karɓa ta yi tana murmushi. Kai Zura, kina ji da ni, kina dai so ki mayar da ni mayyar son jima'i irinki. Dariya ta yi suka ci gaba da hirar da ba wata sai ita. Ta kwanciyar aure Zura ta ce, Hajiya, kin san jiya wai na rikitar da daɗin Ummi? Ai wallahi jiya wani sokin ne na mai in gaya miki. Harshe na na saka na rinƙa kura shi a cikin baki. Baki ga wasu ruwan da yake fitarwa ba yana ihu. Ina lasa a bar na kara tsawo. Duk ya ruɗe sai sambatu yake min. Muktar da yake yawan samun nishaɗi da hirarsu ya ji lokaci ɗaya a barsa ta miƙe. Hannu ya sa ya kai mata damƙa, ya rintsa idon shi, a ransa ya ce, Hisham ya fi ni sa'a a komai na rayuwa. Wallahi ko ta halin yaya sai na samu na tara da matar shi. Dole sai ta jiyar da ni daɗin da take jiyar da shi. Ni tsabar mugunta shine ya haɗa ni da wannan bagidajiyar busasshiyar sokuwa. Ganin hirar tasu na sanya a bar shi tashi ya sanya ya juya, ji yake tamkar ga harshenta nan yana wasa da azzakarinsa kamar yadda take faɗar tana wa mijinta. Wata matsananciyar sha'awarta yake ji da yake ji ba zai iya haƙuri da ita ba har gaban abada, dole ya cimma burinsa a kanta ko ta wani hali ne. Ranar Dr. Hisham ne ya kawo Zura, don haka shi ne ya zo ɗaukar ta da yamma. Ko da ya shigo falo ɗin, kallo ɗaya Fiye ta masa, ta ji baki ɗaya yana burge ta. Yana magana tana kallon bakinsa, babu abin da ke fusgar hankalinta irin ƙaramin bakinsa da yake zagaye da leɓɓa pink masu kyau. Kasancewar shi baki ba sosai ba, ya sanya pink lips ɗin suka karɓe shi. Lumshe idonta take a duk sanda take kallon bakin shi suna magana.
Kirjinta ta dafe a ɗaki tana mayar da numfarfashi da ƙyar. A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, ta dinga nanatawa. Me yake shirin faruwa da ni ne a rayuwa? Sha'awar wani mijina, kuma ma wani mijin ‘yar uwata? Ya Rabbi, ka janye shaiɗan a cikin rayuwata. Yau dai gaba ɗaya abubuwa sun ishe Fiye. Ta kudurta a ranta za ta je ta samu Muktar akan maganar. A tsorace ta je har ɗaki ta same sa. Har wannan lokacin bai gama sauka daga hawan ƙawarar da sha'awar Anti Kwasai ya dirar masa ba. Zama ta yi a gefensa, sannan cikin sanyin murya ta ce, "Muktar, magana nake so mu yi da kai." Jajayen idanuwansa ya dire a kan nata. Ya tashi zaune, amma bai ce kanzil ba. Gyaran murya ta yi. Jikinta na rawa ta ce, "Dama Muktar, akan zancen yanayin saduwarmu ne na aure. Ba ka ganin muna buƙatar mu samo 'yan wasanni kafin saduwar? Zancen gaskiya ni fa sam ba na gamsuwa da komai a harkar." Wani mugun kallo ya wurga mata, sannan cikin fusata ya ce, "Fiye, ni kike gaya wai ba kya gamsuwa da cin da nake miki? Don uwarki, an sanar da ke a cikin maza ana samun namiji da zai iya riƙe wuta na kusan minti 30 yana aiki ba tare da ya sauka ba, har dan baki da imani zaki ce wai ba kya gamsuwa? Cewa zaki min ke harija ce. Ke ba ma wannan ba, wato hirarrakin banza da nake jiyowa kuna yi kullum kwanan duniya kuka haɗu ke da Zura. Oh, shi ne yake baki sha'awa, kike zaton ni irin soka mazajen nan ne bayin mata. Ki sani sam ni ba haka nake ba, ba zan zauna zaman wani wai damuwa da wata aba mace ba. Ga ki juya ma, yau watanninmu nawa da aure amma ko ɓatan wata baki taɓa yi ba. Sannan saboda zaman ki tatacciya zaki wani ce ba kya gamsuwa. Dalla malama, ni kauce min a nan." Allah sarki, kuka sosai Fiye ta sanya masa, wato ma ita yake cewa don uwarta. Marigayiyar uwarta yake zagi akan banza akan wofi. Lallai ma za ta shayar da shi mamaki a rayuwa. Bata ce masa dai ci kanka ba, ta kama hanyar waje tana share ƙwalla da bayan hannunta. Ta yi kuka sosai na rashin sa'ar miji a rayuwa. Bata ga amfanin rayuwa da mutumin da bai san hakkinka ba sam. Ta yi da na sanin abubuwa da yawa, ciki kuwa har da gaggawan auren Muktar ba tare da dogon bincike akan halayyarsa ba. Duk wanda ya rasa iyaye ya rasa wani babban jigo a rayuwarsa. Kana bai da wani tudun dafawa ya tsira har abada. Yau dai kam duk yanda Muktar ya so ya ɗaure wa kansa game da sha'awar Zura Kwasai, abin ya ci tura. Duk yayin da ya tunano da ita sai ya riƙa hango ta tana masa kwatankwacin abin da take yi wa Hisham, kamar yadda take bai wa Fiye labari. Wayar Fiye ya ɗauka ya zari namba ɗinta. A asirce ya je ya kira ta da wani ɓoyayyen layi. Tana zaune tana feraye dankali sai ga kiran shi ya shigo a wayan. Ajiyewa ta yi ta wanke hannunta da sauri a wash hand basin, sannan ta ɗaga kiran. "Assalamu alaikum," shine abin da ta faɗa yana daga kwance, amma sai da ya kai wa abarsa cafka jin muryanta kurum gyaran kwanciyarsa ya yi. Ya ce, "Sunana Muktar, aminin mijinki." Fara'arta ta faɗaɗa sannan ta ce, "A'a, lallai manya kenan. Ya gida, ya wurin su Fiye? Ko da yake ɗazu da sassafe mun yi waya da ita ma." Murmushi yayi ya ce, "Wata muhimmiyar magana nake so mu yi da ke, Zura. Kuma na san ki da shegen surutu. Ki sani wannan maganar sirri ce. Ba zan lamunci ki gaya wa kowa ita ba. Idan kuma kika yi kuskuren aikata hakan, ni nan da kike gani wani irin mugun mutum ne. Tsaf zan iya laulaya miki sharrin da zai raba ki da har iyayenki ba mijinki ba." Kasa gane inda ya dosa ta yi, ta ce, "Muktar, me kuma ya kawo wannan maganar? Ina dalilinka na cewar za ka min sharri? Menene a rayuwa mara kyau ko rashin jituwa ya shiga tsakanina da kai?" Wata dariya ya ce, "Mijinki na fara kira ya sanar da ni baya gida, yana gun aiki. Ballantana ki ce ko ke kaɗai kike. Abu ɗaya nake so na sanar da ke shine dukkanin hirarrakin da kike yi ke da Fiye A kunne na suke, ina kuma jin irin daɗin da kike baiwa Hisham. Wannan ruwan da kike cewa yana iyo a cikinsu, su ni ma nake son na ji kaina a ciki. Da wannan blow job ɗin da kike bashi, duk su nake so ki min. A taƙaice dai ina so ki sani ina tsananin sha'awarki ba ta wasa ba, kuma ni Muktar bana wasa da abin da nake so ko ta halin kaka. Idan na so abu sai na samar wa kaina, na kuma samu. Dafe kirjinta ta yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muktar, ka san ko wace ce ka kira? Tukuna ma kana da hankali kuwa? Dariya ya kara kwashewa da shi. Ba za ki taɓa tsallakewa siraɗin da na ɗaura ki ba. Ki bi ni a hankali, idan ba haka ba zamewa za ki yi ki afka a ciki tsundum. Ni dai na gaya miki, ki shirya mana lokacin haɗuwa mai tsafta. In Allah ya yarda sai na ci ki Zura, sai na more ruwan alfarma da kike ikirarin kina fesarwa ba ji ba gani. Kun haɗa ni da busasshiyar mace, sannan ku kuna cin duniyarku da tsinke. Kuka ne ya suɓuce wa Zura ba tare da ta shirya zuwan shi ba. Ta kashe wayar da sauri tana mai daƙile wayar ma gaba ɗaya. Ta dafe bango tana mayar da numfarfashi, tana mai roƙon Allahu ya sanya a rayuwa mafarki take yi ba gaske ba ne. In dai gaske ne ta shiga uku, kar dai maganar Anty Angel ce da take cewa da ita in dai bata daina mugun surutu ba ta shiga uku har abada. Kuma ko ba yanzu ba sai ta yi da na sani. Ta tuna mijinta ma ya sha gargaɗinta da hakan, amma sai take ganin kamar ba ta da abokiyar hira sama da Fiye. Ba za ta iya ɓoye mata komai a rayuwarta ba. Ashe wannan la'anannen laɓe yake mata, shi ya sa mana kullum idan ta je gidan baya fita. Da kyar ta iya feraye dankalin ta soya, ta koma ɗaki. A wannan yanayin Zura ita ce magana ta farko da ta ji ba za ta iya gaya wa kowa ita ba. Allah sarki, wannan kenan. Bayan watanni 5, duk yanda kuke tsammanin abin ya wuce haka, domin yanzu duk wanda ya san Zura to kallo ɗaya zai mata ya gano tana cikin damuwa saboda Muktar ya matsanta mata. Yau ma tana tare da Hisham yana wasa da sumar kanta, wayanta ya yi ringing. Hisham ya kula duk sanda wayanta zai yi kara a razane take ɗaukan kiran. Yau ma zabura ta yi da sauri ta cafke wayan, sannan ta sauke numfashi a hankali alamun samun relief, sannan ta ɗaga. "Fiyetawa, ya kike?" Daga ɗaya ɓarin ta tsinkayo muryar Muktar. "Zura, Muktar ne. Zura, Muktar ne. Kin kama kin sanya duka lambobin a blacklist. Me na miki?" Waigawa ta yi ta kalli Hisham, sannan da sauri ta riƙe muryan wayan ta ce, "Fiye, kin ga dokta yana nan, kuma aiki ya saka ni wallahi. Ki bari idan na samu sarari anjima za mu yi magana." Kashe wayan yayi ya gano gaya masa take Hisham yana gidan. Sauke ajiyar zuciya ta yi, dokta ya ce, "Zura, wai kin san duk yadda kika kai ga son ɓoye min wani abu a rayuwarki, ba zan taɓa yadda ba ki da damuwa ba. Yanayinki kurum ya bayyanar da haka. Ko wannan surutun a 'yan watannin nan kin daina, sai dai ki yi ta tunani. Fiye ma tana koka min akan wannan matsalar. Kin san a wurinmu take aiki a yanzu. Housemanship suke yi, last week suka fara. Na san ma ta sanar da ke. Don Allah Zura, sanar da ni menene yake damunki wanda har yayi min awon gaba da walwalarki matana. Wallahi na damu da rashin kuzari da walwalarki." Murmushi ta yi ta miƙe. "Dokta, ban san yaushe ka soma rashin yadda da ni ba. Wallahi ni babu wata damuwa a raina. Kurum dai haka nake ji na wata iri a yanzu." Bai kara magana ba ya kwanta a rigingine. Yana so ya gano damuwar matarsa ko mecece, kuma insha Allahu sai ya gano ko meye ɗin. Yau dai su Fiye a asibitin UDUTH da suke koyon aikin likitanci, ita da Hisham aka haɗa ta. PM ɗinsu ɗaya shi ne oganta da ke kula da koyon aikinsu matsayinsu na student doctors. Yau ma aikinsu ya kama da yamma, su ne za su kwana a nan, washe gari su je kuma su dawo. Duk yayin da aka kawo emergency, Dr. Hisham Shi ke karɓar haifuwarsu ko wani abu da ya shafi matsalar mata. Tare suke yin komai, amma sam kan Fiye duk yawan ganewarta cak ya tsaya, sabida komai Dr. Hisham ke yi burge ta yake yi. So da yawa yake kamata ta shagala da kallonsa, yanda lips ɗinsa ke magana ma burge ta yake. Gashi har ga Allah Fiye gani take tamkar zunubin da take na sha'awar shi zai kai ta wuta ne. Ta yi ta ƙoƙarin ganin ta yakice shi a ranta, amma tun da suka zo yanzu a asibitin nan sai kawai ya ƙara caɓe mata. Gashi ba daɗin mijinta take ji ba sam, komai ta yi ba ta daidai. Ga ƙawarta ma sun rage hirar da ke rage mata zafi. Ta kasa gane kan Zura, har gidanta ba ta zuwa. Sai idan Muktar baya gari, kuma shi ma hirar sai dai sama-sama. A nan suka kwana. Da safe Fiye ta dinga kiran Muktar ya zo ya kai ta gida, amma bai ɗauki wayarta ba. Gashi lokacin 7 bai yi ba ma sam. A haka ta roki Dr. Hisham ya dire ta gida. Ba musu ya ce ta zo su je, dama dukkaninsu Arkilla suke, sai dai a mabambantan wurare kasancewar Arkillan na da matuƙar girma da faɗi. A farfajiyar gidan ya dire ta, ta mai godiya har za ta fice ya ce, "Nafisa, ni ko don Allah Zura ba ta gaya miki me yake damunta ba? Na kasa gane kanta, kuma idan na matsa da tambayarta sai ta ce min ba komai." Nisawa ta yi sannan ta ce, "Ni ma kaina na kula ba ta cikin nutsuwarta da walwalarta, amma na yi juyin duniyar nan ta kafe kan ba komai. Amma kar ka damu, zan takura akan sanin menene damuwar insha Allahu." Murmushi kurum ya yi mata. Godiya ta yi ta fito daga mota. Key ɗinta ta yi amfani da shi ta buɗe gidan domin tana ganin kamar Muktar bacci yake tun daga motarsa nan a waje. Tana shiga gidan ta gan shi tsaye riƙe da belt. Daga shi sai boxers. Murmushi ta sakar masa. "Barka da safiya," ta faɗa tana mai kallon shi ido cikin ido. Mur ya sha, "Waye ya dire ki yanzu?" Kallon shi take ma yi a karo na barkatai. "Baka ga miss call ɗina ba ne hala?" Gyaran tsayuwa ya yi ya ce, "Ina tambayar ki, kina tambaya na. Na ce uban waye ya dire ki a mota a yanzu?" Mamakin shi ta yi, sai kuma ta ga ya dace ya tambaya ɗin. "Dr. Hisham ne, mari ya dire mata lafiyayye." Dadiran naki ne ya dire ki zaki ce, wato sha'awar shi kike har ya kai ki je ku kwana a tare ko? Dafe wurin ta yi tana kallonsa da mamaki. "Muktar, zargi kuma a cikin aurenmu? Za ka lalata wannan tafiyar. Damkan duk auren da yake da zargi a ciki, wallahi babu shi. Ka sani, ni ba irin ka bace 'yar iska." Mari ya kara dira mata. "Zargi ne babu a cikin aure zahiri fa. Da idona na ganku da asuba yana kawo ki. Katon banza dai ya kawo ki gida irin wannan lokacin. Wallahi ko ubanki ne sai na zarge shi. Na san labarin da matar shi ke baki, kike so ki kashe wannan auren. Ki je ki aure shi ke ma ya baki daɗin ko? To ki sani wallahi ba zan taɓa sakin ki ba. Shegiyar yarinya, ba na fatar in ganki a farin ciki ko na kwaɓo ne. Jahilar yarinya 'yar iska." Daga nan ya haura ta da duka ba kakkautawa. Sai da ya gama yi mata lilis sannan ya shure ta gefe ya wuce. Da kyar ta tashi a wurin ta shiga cikin ɗakinta. Yau kukan ma ta kasa yi, sai numfarfashi da take saukewa a hankali. Akwai yara biyu waɗanda suke mata aiki a gidan. Ɗayar za ta yi shekaru 40, yayin da ɗayar yarinya ce iyakacinta shekara 14 a duniya. Babbar mai suna Amratu ita ce ta je ta same ta a ɗaki da ruwan ɗumi mai rob a ciki da tawul. Ba tare da ta nuna ɓoye komai ba, ta kalle ta, ta ce, "Ki haƙuri Nafisa, ita rayuwar aure da kike ganinta, rayuwa ce mai cike da ruɗu da kuma ɗimbin ƙalubale. Yana cikin manya-manyan jarabobin da mahaliccinmu ke mana domin jaraba imaninmu. Lallai kin kasance mace mai haƙuri, amma cikin mata maras sa'a na samun miji na gari. Abin dogaro. Ina kulawa da yanayin zamanki da mijinki tun kan yanzu. Ina kuma tausayawa rayuwarki matuƙa. Abu ɗaya nake so shine ki riƙe Allah. Ki jajirce wurin yawaita addu'o'i da istighfari ba kakkautawa. Kar ki zamto cikin irin matan nan marasa hankali waɗanda sam su duniyar suka saka a gaba.
Ina kula da ke Nafisa, baya ga sallar farilla ba kya ɗauriya da nafila ko ɗaya, sannan ba kya yawaita tsawaita addu'o'i idan kin idar da sallah. Sa'o'i 24 mahalicci ya baki a cikin kowane wuninsa mai albarka, wanda albarkarsa ta sanya ba ki taɓa ji ya wuce kuma ya dawo ba. Idan wuni ya tafi aka kwana, an wuce wurin har abada. Menene zai hana ki kuwa ki yi amfani da wannan damar wurin ceto rayuwarki da kanki a cikin lokacinki? Ki daure bayan kowace sallar farilla da ba ta wuce ɗaukar ki mintuna 15 ba, ki yi nafila ta mintuna 10. Addu'o'in samun nasara da neman yafiyar Allah, ki yi a cikin mintuna 10, idan aka haɗa mintuna 40 kenan da biyar. Sun ishe ki a kowace sallah idan kin samu lokaci da damar yin hakan. Mintuna nawa dududu za ki baiwa mahaliccinki a cikin awa 24 da ya azurta ki da shi? A kowane wuni kike shakar numfashi ba tare da kin biya shi sisin kwabanki ba. Kike tafiya da kafafun da ya azurta ki da su a kyauta. Dukkanin abin da ya baki a kyauta, a kyauta ne ya baki. Kuma ya ce ki bauta masa ya baki lada, ki kuma roke sa zai karɓa miki. Ki kuma yi ibada a kara miki nauyin mizaninki na ayyukan alkhairi da zai kai ki ga dacewa ranar gobe kiyama. Ya kamata ki farka ki gane kina cikin jarabawar mahaliccinmu sabida baki da kwanciyar hankalin aure. Ga uwa uba, baki da uwa, baki da uba. Allah sarki, wannan kenan. To ni dai duka duka ina ga zan dakata a nan. Kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, ku huta lafiya.